Ƙarin bayanai yana da amfani matuƙa, kuma inda aka gudanar da wasu tambayoyi da safiyan nan. Na farko shine mun samu labarin wani hari da aka kai a garin Gwoza, can jihar Borno, wanda rundunar sojoji suka tabbatar da faruwan wannan harin, wanda kuma ya shafi abubuwa guda biyu da suka hada da wani gidan mai wanda yake kusa da ofishin hukumar zaɓe mai zaman kanta a can Gwoza ɗin. Sannan kuma babu wani labarin barna, kuma babu wani rauni, amma dai wasu mutanen suna asibiti domin a duba su. Sai dai ofishin hukumar zaɓe ba ta yi wani asara ba dangane da kayayyakinsu na gudanar da zaɓe, kuma bai shafi gudanar da ayyukan zaɓe ba da ake gudanarwa yanzu haka a Gwozan. Wannan shine ƙarin haske da ya shafi wannan hari na Gwoza. Na biyu kuma, mun ci gaba da samun ɓacewar na'urar tantance masu jefa ƙuri'u a can jihar Delta da kuma ƙaramar hukumar Safana a jihar Katsina. Kazalika kuma mun samu ɓacewar na'urar tantance masu jefa ƙuri'a da ake kira a turance BVAS guda uku a jihar Anambra, amma kuma mun samu kwato su da shawo kan wannan lamari a can jihar ta Anambra. An samu tsaiko a wasu jihohi na fara gudanar da zaɓe kamar jihar Imo da jihar Kebbi, amma kuma daga bisani komai tafi mana daidai gwargwado, kuma kowa ya jefa kuri'ansa yadda dokan ƙasa ya tanadar. Kuma mun samu irin wannan matsaloli a wasu rumfan zaɓe a can jihar Bayelsa, kuma mun samu gudumawa daga wasu jami'an tsaro domin shawo kan wannan lamari. Ku sani dai ba zaɓen shugaban ƙasa kawai muke gudanarwa ba a yanzu, muna gudanarwa ne har da zaɓen 'yan majalisu da kuma na dattawa na ƙasa, wanda wannan zaɓe zai ci gaba da gudana a waɗannan rumfuna da suka samu matsaloli ya zuwa gobe. A jihar Lagos ma mun samu matsaloli a wasu rumfunan zaɓe, amma kuma mun shawo kan lamarin. Mun samu tattaunawa da manyan jami'an tsaro a can jihar Lagos domin su ba mu gudumawa, inda a jihar Edo ma muka samu matsala na ɓacewar wata alamar jam'iyya a wata rumfan gudanar da zaɓe, wanda wata jam'iyya babu alamanta. Don haka ne nan take muka soke zaɓe a wannan rumfuna, kuma muka sake sa wata rana na 11 ga watan uku shekara ta 2023 domin wato gudanar da wani zaɓe a waɗannan rumfuna, bayan hukumar zaɓen ta sake buga wasu kuri'u wanda al'umma ma za su samu daman jefa kuri'arsu. Wannan shine ƙarin bayani ko ƙarin haske kan abin da ke faruwa kan zaɓen a matsayina na shugaban hukumar zaɓe, Profesa Yakub Mahmud na ƙasa.